Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. A yau muna Litinin 11 ga watan Janairun shekarar 2021. Ga takaitattun labaran kakaki Hausa.com tare da ni Zainab Mai Agogo. Babban limamin masallacin Juma'a na Alfurkan da ke jihar Kano, Dr. Bashir Ali Umar, ya ce dukan wanda ya saki matarsa a cikin shirin fim to daidai yake da sakin matarsa ta gida. An dai jiyo shehin malamin ta cikin wani faifan bidiyo yana bayani kan yadda haɗarin yin wasa da saki yake a cikin addini. Ya ce dukkan wani ɗan wasa da ya furta matarsa ta fim saki, to babu shakka ya saki matarsa ta gida kuma babu aure a tsakaninsu.
Ko da wasa mutum a cikin wasan Hausa wai ya ɗaura masa aure ya ce ya saki matansa, wai shi yana faɗan cewa kuma yana da mata, kuma ya faɗa ya ce ai matan nasa ma duk nasu, duk matan nawa ma duk nasu ke, wai yana nufin matansa na wasan Hausa. To na gasken sun tafi. Ba a wasa da sha'anin saki ko kuma aure. Ka zo a cikin wasan Hausa a zo a yi aure, sannan ka ce kuma wannan ba aure ba ne, kuma an ɗaura aure, an cika sharaɗan aure. To da wasa a cikin aure ba a tambar, innamal a'malu binniyat, ai shi aka togace wannan.
Haka zalika shehin malamin ya ce galibin waɗanda ke fitowa a kafirai a cikin shirin fim su ma suna da gagarumar matsala ta rasa musuluncinsu baki ɗaya. Hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta ce mutane uku 'yan gida ɗaya sun rasu bayan wata wuta da ta tashi da sanyin safiyar Litinin kuma ta ritsa da wasu iyalai a unguwar Rijiyar Zaki da ke cikin birnin Kano. Kakakin hukumar Alhaji Sa'idu Muhammad ne ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 3 da minti 18 na dare kuma ta ƙone ilahirin gidan. A cewarsa, sun sami kiran gaggawa ne daga wani mai suna Malam Salisu Muhammad da misalin ƙarfe 3 da 18, wanda ya kawo ƙorafin wutar na ci a wani gida da ke makwabtaka da shi wanda ke da mutane uku a cikinsa. Hakan ya sa ba su yi wata wata ba suka tura jami'ai masu ceto zuwa wurin da abin ya faru da misalin ƙarfe 3 da 22 na dare. Ya kuma ce an samu nasarar ceto su cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai. Daga bisani kuma aka garzaya da su asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad da ke Kano, amma likitan da ke aiki ya tabbatar da cewa sun rasu. Sa'idu Muhammad ya ce waɗanda suka rasu sun haɗar da Hauwa Musa mai kimanin shekaru 25, sai Mubarak Musa ɗan shekaru 13, sai kuma Salamatu Musa mai kimanin shekaru 20. Sai dai ya ce har ya zuwa yanzu suna kan bincike domin gano musabbabin gobarar. Khalifan Kadiriya na Afirka Sheikh Qaribullah Muhammad Nasiru Kabara ya jagoranci naɗa shugaban kamfanin SKY Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai a matsayin mai yin hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Qaribullah ya naɗa SKY ɗin ne a daren Lahadin da ta gabata yayin Maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda Alhaji Kabiru Sani Kwangila yake shiryawa a duk shekara. Khalifan Kadiriya ya ce ya naɗa Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai ne akan wannan matsayi bisa irin hidimar da yake yi a cikin al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce baya gajiyawa wajen taimakawa masoya fiyayyen halitta. Shehun malamin ya ƙara da cewa da za a samu attajirai su riƙa tallafawa al'ummarsu kamar yadda SKY yake yi, to tabbas da an samu sauƙin yanayin matsin da al'umma suke ciki. Ya kuma yi fatan attajirai su yi koyi da abubuwan alkhairin da SKY yake yi wa al'umma. Ministar harkokin jin kai, agaji da inganta rayuwa Hajiya Sadiya Umar Faruk ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta samarwa da nakasassun da ke Najeriya hanyoyin da za su riƙa bi a dukkan gine-gine da wurare na gwamnati irin su filayen jirgin sama, tashoshin jirgin ƙasa da na mota da makarantu. Ministan ta yi wannan kiran ne lokacin da ta gabatar da shugaba da mambobi da babban sakataren cibiyar nakasassu ta ƙasa ga shugaba Muhammadu Buhari a ranar Alhamis ɗin da ta gabata a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Hajiya Sadiya ta gode wa shugaban ƙasa saboda yadda ya amsa kiran nakasassun ta hanyar rattaba hannu kan dokar kula da nakasassu ta ƙasa, sannan ya kafa hukumar nakasassu ta ƙasa. Amma ta yi nuni da cewa mutane masu nakasa a ƙasar nan an ware su daga cin moriyar wasu ababen more rayuwa. Ta ce sama da kashi 95 cikin 100 na gine-ginen gwamnatin da ke ƙasar nan ba sa shigowa a wajen nakasassu, sannan yawancinsu suna buƙatar wasu na'urori da hanyoyin kimiyya da fasaha da za su taimake su wajen samun ilimi da koyo cikin sauƙi. Ta ce akwai buƙatar a fito da hanyoyin da za su rage rainin da ake yi wa mutane masu naƙasa ta hanyar fito da babban gangamin faɗakar da jama'a.
Tare da cire dukkan wasu nau'o'i na nuna wariya da kuma inganta hanyoyinsu na samun abinci. Ta kuma ce akwai buƙatar a samu cikakkun bayanai game da nakasassu, sannan ba da satifiket ɗin nakasassu yana da muhimmanci wajen tabbatar da cewa suna cin moriyar wannan hukumar don a kauce wa cutar da wasu za su iya yi a aikin kyautatawar da gwamnatin za ta riƙa yi. Har ila yau, ministar ta bayyana cewa ta baiwa nakasassu kayayyakin agaji don tabbatar da cewa su ma sun amfana da ayyukan da ma'aikatar ke yi da kuma dukkan shirye-shiryen inganta rayuwa. Hajiya Sadiya ta yi kira ga gwamnati da ta ci gaba da ba da goyon baya don tabbatar da cewa an kyautata rayuwar dukkanin nakasassun da ke Najeriya. A jawabin da ya yi, Shugaba Muhammadu Buhari ya kalubalanci hukumar nakasassu ta ƙasa da ta yi aiki sosai wajen ganin an cimma ƙudurin gwamnati na ganin an ceto 'yan Najeriya miliyan 100 daga ƙangin fatara da yunwa. Ya ce ba a yi kuskure ba wajen naɗa su da aka yi, domin kuwa dukkaninsu an zaɓo su ne bayan an yi nazari sosai da kuma gudunmawar da suke bayarwa ga al'umma da kuma nakasassun da ke Najeriya. Rassa daban-daban na ƙungiyar malaman jami'a ta ƙasa ASUU sun bayyana cewa bai kamata a buɗe makarantu a yanzu ba saboda babu tsari mai kyau na kariya daga cutar corona. Ƙungiyar ta ASUU ta bayyana haka ne a matsayin martani ga umarnin da hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa NUC da ta ce a buɗe jami'o'in ƙasar nan a ranar 18 ga watan Janairu, duk da cewa malaman sun bayyana cewa a shirye suke su koma aji domin ci gaba da koyar da ɗalibai, amma sun koka cewa babu isassun tsarin kariya da aka samar. Rassan ƙungiyar ta ASUU da ba sa goyon bayan buɗe jami'o'in sun haɗa da Fatakwal da Cross River da Osun da Ogun da Jos da kuma jihar Bauchi, waɗanda suka bayyana hakan ta cikin wata ganawa da suka yi da jaridar Punch. To mai sauraro, ƙarshen takaitattun labaran kuka saurara daga jaridar Kakaki Hausa. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a shafukanmu na Facebook da kuma YouTube domin jin wasu ƙarin labaran daga gida Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare. Sunana Zainab Mai Agogo nake cewa mu huta lafiya.